Ina godiya ga hukumar Human Rights, Allah ya saka da alheri. Allah ya biya su, suna ƙoƙari bisa ga aikin su tsakaninsu da Allah.
To, masha Allah.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'Yar Dole a kan Bari Plaza.
A mi a cikakken sunanki?
Sunana Hansatu Muhammad.
Daga ina?
Daga GRA Hong Kong.
Nan garin Gusau. To, ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara wanda ke Yar Dole a Kambari Plaza. Me ke tahe da ke?
Na zo akan matsalar ta tuzgo tsakanin yarana na gado, kuma na kawo kokena, hukumar Human Rights ta ma adalci kamar yadda kamata, ta sasanta man yarana. Ina godiya a kai.
To, kamar wani sasanci ta muki?
Ta man sasancin cewa abu da na kawo akan ƙofar gidana, kuma an hitan man da ƙofar gidana inda zan rinka hita da ni da yarana ba tare da wata matsala ba akan yarjejeniya. Ya yadda, ni ma na aminta ɗana guda.
To, amma tun farko me ya kawo matsalar da ta sa har aka yi cece kuce akan matsalar?
Saboda ɗana ce zai sai da gidanai na kusa ga ya tashi, ma'ana familin su guda. Ni kuma liƙe nake da shi. Na nuna ga abin da zan ya ci bai yadda ba, shine na kawo ga hukuma domin a sasanta mu, a yi maslaha kan abin, kuma an yi, alhamdulillah.
Ki yanzu an kai ƙarshe?
An kai ƙarshe insha Allah.
A to, wani fata zaki ma wannan hukuma ko kuma wace addu'a zaki mata misali?
Ina godiya ga hukumar Human Rights, Allah ya saka da alheri. Allah ya biya su, suna ƙoƙari bisa ga aikin su tsakaninsu da Allah.
To, masha Allah. Gaɗe me ya cikakken sunanka?
Sunana Kwamar Salisu Umar, shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ce, amma ga wannan baiwar Allah da ta zo gabanku tare da godiya ta musamman cewa ta shigar da wata ƙara ce a wani gumma inda wannan hukuma ta yi tattaki zuwa domin ganin an mata adalci, kuma alhamdulillah ta ce an yi sasanci bisa ga adalci, ta zo tana muku godiya. To, wani fata za ku yi a kai?
So wannan koke ne ta shiga na ɗiyanta, ɗiyan mijinta marigayi wanda Allah ya rasuwa, akan wani gado da ya ban masu wanda an ka raba, kuma mun ji daɗi rabon ma kotu ta yi shi ba mutane ba. Da a ce wasu mutane sun ka zanna ko wasu malaman zaure ko wasu makwabta suka yi rabon, da za mu fahimci akwai matsala, don shine ake cewa an kashe maciji ba a yanke kanshi ba. So ko da muka bincika sai muka samu tabbas kotu ta raba. Kaga tunda kotu ta raba akwai record, amma inda wasu na yi haka kawai aka yamuce dukiyar mutane a kowa ya wace, ya aka yi magana a ce wanda ya mutu, wanda wane bai na wane ya kaza. Amma in kotu ta yi, ko da alkalin bai raye, akwai record cikin kotu wanda za a koma a samu abin da ita kotu ta yi. Kaga an rage mutane wahala da rigima da tashin hankali. So ana magana kan kwararo ko kuma ce ƙofar gida, an ce ba ta da ƙofar gida gaba ɗai, kuma ginin da ta liƙa da amincin su an ce a cire. So na san kotu ba ta raba wuri a ce mutum bai da huska ko bai da ƙofar shiga gida ne. So bisa ga haka, kahin zuwa kotun mu bincika, sai muka tashi zuwa wajen, muka yi gajerar hanya, tunda nan ba rabon gado ba ne, maganar sulhu ne na wata rigima da ta taso. Muka duba muka ga abin yadda yake, sai muka sa hikimomi da mu da makota yadda za a gyara matsalar kowa ya zauna lahiya. Bayan ta yi umarni cewa a rushe wani ɗaki guda a yadda ƙofa da amincinta, har an rubuta, kuma ta sake dawowa ta walwala wannan abun. So mu haɗa musu sulhu, idan aka yi shi ko kotu ba ta walwale shi, matuƙa an yi shi da ya kamata, an yi shi kamar da tsarin shari'a ya tanada, to kotu ƙara musu ƙarfi ta kai, ba roshe shi ba, shine ta tabbatar da shi. So amma duk da haka shi yaron da yake yana da hankali ya aminta da wannan sabon sulhu ta sake zuwa da shi na cewa a buɗe koron a jaye wannan roshe wannan wuri ta yi magana, kuma duk mun gamsu saboda yana son a zauna lahiya, ya ɗauke ta matsayin uwa tunda mahaifinsu ya aure ta kuma bai raye. So dama ta yarda da sulhun, ɗanta ya ce kar ta yarda, kuma sai ta jingina ga maganar yaron wanda yake ba ta da iko. Ko da ɗan ya mallaki hankali ne yana da mata, yadda ya sulhu da wani bai shawarce ta ba kafin ya sulhun, to ba ta da ikon ta da wannan sulhun, balle shi da ɗa mahaifiyar shi ta yi sulhu da wasu mutane ya zo ce ya roshe shi. Amma alhamdulillah, bisa ga hikimomi duka don neman zama lahiya da samar da maslaha, mun jawo hankalinsu kuma kowane ɓangare sun yarda.
An je za a ɗaga a hidda koro, kowa ya samu inda zai shiga cikin gidan shi. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce.
A sauran kaɗe, duk da na ga sun zo da farin ciki da murna kuma sun ta muku addu'a da dai godiya da fata alheri, akwai wani farin ciki da lokacin da suka yi wannan murna da abin nan kuka yi?
E, mu farin ciki kullum muna cikin shi. Abin da ya samu farin ciki, duk mutumin da Allah ya samu ihlasi da kwatantawa da sadaukar da kai da rayuwa da ware lokaci ne wajen sasanta al'umma, ai wannan mai farin ciki ne. Wanda yake wannan ofis, abin da aikin shi yini sukutum muna karar da shi wajen daidaita al'umma, da Isa da Musa, ko da Aisha da Usman, ko da Aisha da Binta in suna husuma, a ga cewa an samu an daidaita su, sun hita kowa na fara'a da juna kuma suna yi mana addu'a. Wannan dama mun saba, aikin mu ne. Balle wannan aiki aikin alheri ne. Mun ji daɗi sosai kuma mun yi farin ciki, kuma su ma sun tashi da farin ciki suna mana fatan alheri. Kana dukkan wasu mutane da ke buƙatar kawo ƙorafi irin wannan aikin da muka yi kenan na mu sasanta al'umma su zama masu farin ciki, in suna kuka mu sa su koma masu dariya. Wannan ba mai haka sai Allah. Kyauta cikin lokaci sai Allah ya baka, ya ƙara ma, ya daɗa ma, ya ba gyara, sai subhanahu wata'ala wanda yake dama shine lillahi wahidul kahar. Muna godiya gare shi bisa ga ƙarhin da ya bamu da hikima da iko da jama'a da kwanciyar hankali da mashawarta da kuma lauyoyin da ke shigowa suna bamu gudunmawa da hukumomi daban-daban da ganin shawar ayyukanmu, suna kawo mana matsalolinsu kuma suna shigowa cikin muna tafiya tare da su, muna aiki tare, a gudu tare a tsira tare. Kaga wannan aikin alheri, kowa da ma iya ganai yana son ya faɗo cikin shi. Kuma dukkan masu neman wannan ofis, ba buɗe yake ba, ba ɓoye yake ba a jihar Zamfara, hili yake, ba lungu ba, ba saƙo ba. Muna nan kusa da gidan gwamnatin jihar Zamfara, kusa da asibitin Farida, cikin wata plaza da ake ce ma Kambar Plaza. Muna kallon masu sai da babura, inda ake ce ma wurin tsohuwar 'yar dole ta da kenan. Ko kuma a tuntuɓe mu ta number wayar da ake faman kiran mu da ita da ƙasashe daban-daban, ko ta WhatsApp ko ta kira kai tsaye a 081 32 49 47 55. Ko muna godiya bisa ƙasashen duniya irin yadda suka shigo suna ba mutanen jihar Zamfara tallafi, suna tafiya da mu kafaɗa da kafaɗa. Allah ya saka musu da alheri. Ma'asalam.